An rasu an sani inda yaro. Kowa sani, ya ka tashi bai ɗaɗɗiya. Allah ya sa ko can tun tana jaririya can an kahe ta har ta kai lokacin za a ce gidan ubanta na can Neja. Can aka yi. Gidan mata ba su isa ba, kakanta bai sai ba da ita aure, bai sai ɗaura mata aure ba, sai in babanta ko gidan uban, yannan uba ko kanne ko kakanninta gehen uba sun aiko sun ce ba komai ma ne ka wakilce mu ka zama waliyi. Kaga daga nan mutum zai gano wanda addada uba shi addada. Illa uwa tana cin amfani. Don haka mai tambaya abin da yake cewa, saboda masu biyan a sauti. An haihu, uba ya samu ɗa suna, su kuma gefen uwayen mata sun ka ce a'a, su ko ga sunan da suka so. Shi gidan uba ana kiran yaro da sunan da ya sa, su ko gidan uwar suna kiran yaro da sunan da suke so. To ya abin yake? A ya abu yake ba sunan yaro wanda suna da baba ne yasa shi ne suna. Shi ne sunan don da shi zai shiga makaranta addini, da shi yake shiga makarantar boko. In an tashi mai takardar zama ɗan ƙasa, abin nan da declaration of age, dan wani local government ɗin wace gunduma ce, sunan shi ake sa duk takardu ne da na karatu da na aiki da na sayan gida da na sayan gona da na komai suna. Da haka wannan suna shi ke tafiya. Abin da ke sa a ce a canza suna sai in uba bai sa ma ɗa suna mai kyau ba. To shi ko ba haka da aka ce suna ne kaza ba, sai a je a samu magabata ne. Musamman matakin farko irin waɗanda yake da fahimtar juna da su. Ana farawa da abokai, mutum bai gani an kai ƙarar shi. Abokai ne waɗanda shi da su lafiya da suke suna shawarwari, suna komai, suna da aminci. Sai ce to wani kun ji ya samu ɗa ne Sariku. Ɓarawo. Ce kuma an yi ce lallai Sariku nan shi ka bashi, an ce ma'anar Sariku ba ɓarawo. Ce Allah kai ƙoƙari ba ne ga abun gani. Sai ya je ta lallashi ne. Ya nuna mai gashi gashi ga kaza kaza. Suna ma yana tasiri ga mutum kaza, har ya ji magana aboki ne sai ya canza su. Haka yake. In duk abokai sun gagara, to sai a daga sama. Sai a koma wurin ɓangaren masu gidaje ne, wurin aiki ko kasuwanci ko noma ko siyasa ko kiwo haka. Mai gida ne ce ga suna kaza fa. Ce to kaji abin da Allah bai dace na kiwo yaron ka ni sai da bulan da sai ba ce sai ko karawa ba ne kaza kaza. To in ya fice ya ji mai gida ne na in ya kibi bai samu amfanin gona, sai ya bi shi kenan cin abin da ake so. To in bai bi sannan sai a dawo gefen iyayen shi. Don galibi da mutum ya ga wurin mama shi ko wani ne kai kara aka kai shi. Kamar wurin aboki za ka ji mana aboki in yana da fahimta bai so ba a cewa wane ya ce mana kaza ko su wane. Sai ka nuna yanzu kai ka fahimta kaza. Kana ganin kaza ku ta fama ya ji aka ji abokin ka ne tare kuke yi. Musanyar ra'ayi da shawara da sauransu har a dawo daidai. Haka ake yi. To sai ya canza sunan sai a ga. Amma dai ba a zuwa ɗaya don bai samu ka ko mu ja gefe mu sa. A haka na ake. Sai abu ya gagara, duk hanyar da ake bi yaƙi, yanzu sai a haɗa shi da magabata hukuma, shugabanni. Ba a barin yaro da yarinya da suna mara kyau. Sai a gaya ma uban ƙasa ko a gaya ma hakimi ko a gaya ma dagaci ko a gaya ma unguwa ko a gaya ma hakimi. Abin nan ko wani ciyaman local government ko kaza ko kaza. Shi ma sai ya ƙyale. Bai zuwa ɗaya ce su wani sun ce kaza. Sai a kira shi a ce to ka canza ma wani suna, na ji yaron ka yi kaza kaza, na tambaye ka yaran nawa gare ka ba an kaza ka ce ka ce canza suna ka ai bai dabara ake yi ce ka canza mai. To da mutum ya ga dai kai ko ina dai an damai, to sai ya canza. Sai yanzu shugaba ke haka ake bin dabara, sai an bi ko ina mutum lalle ba zai ji shawara kowa ba sai an karya shi ko bai da gaba. To nan kawai shugaba sai ce daga yau ya sami suna. Alƙali ma na cewa daga yau sunan wani kaza. Shi ke nan kai. Ko ina takardu ne wajen uku ga duk sace sunan ne kaza. Shi ke nan an wuce. Haka ake, Allah ya tsare. In wannan ta gagara ba wanda ka yi maka yana da kuɗi ne, don zuwa da kuɗi shi a kowa. To yaro in ya girma ya zo isasshe da kai ne, mutum da kai ne na canza ma kai ne suna bayan yana da jikoki, ta mutum ɗaya da jikoki ma mutum na canza ma kai ne suna daga kaza zuwa kaza. To sai ɗa da kai ne ya canza ma kai ne suna. Kuma ko ina a faɗa takardu ne da ne komi kotu to ai da aka yi shi ya canza, yanzu ya girma ya fahimci duk abin da za a yi gaba ne ni ka canza. Ko ka neman albarka ba ta yi daidai nan kai kai kuskure. Shi kenan duk takardu na canza da kai, kai dai za ka yi ta wannan, ni za ka je abokai na da kowa haka ake kira da ma'aikata da ina duk takarduna da komi duk suna kai ɗaya ka wannan ka ga za a yi jaje. Ko an zo gida cewa kai ba muna kiran wani wani ko dai wani ce to wani ne ka ga da wannan cikin gari. Haka ake yi, Allah ya sani.
Alaikum salam. Alaikum. Eh. Wa alaikum salam.
Malam, na ce yana halatta suna da akuya, saboda na ga na ji can an ambaci da gehen layya irin jinsin da aka amfani da su gehen suna ana amfani da su. Sai ga mutum yana iya kai shekara 20 ko 30 in yana zaune nan bai ga an yi da akuya ba, ko mutum bai da hali bai yi da akuya ba, sani ba ko shi da
Ana yi ko ba a yi? Gaskiya lallai limami. Mai tambaya ya ce ana yin suna, ma'ana dabba suna, ana yanka ma jariri ko jaririya akuya ko musu? Eh, ana yi. Duk yana cikin abin da gidadanci ɗaya na cikin. Ai ga layya ana yi. Ana yin abin nan layya da raƙumi, sa, rago, tunkiya, bunsuru, akuya. Ma'ana raƙuma, shanaye, tumakai, awakai. To haka ma ana yin suna da su. Su ne dabbobin ni'ima da ake yi. To ana yi da su. Illa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi mai raguna. Sai yake ma Hassan da Hussein da su yayi. Ana yi da su. Su ne ake amfani da su, dabbobi na ni'ima. Ba laifi ana yi. Ana yi da akuya. Ita a hali na sai yanzu. Bunsuru hali na sai yanzu. Wanda ya kai shekarar nan guda ya shiga cikin ta biyu. Yau ya cika shekara, gobe sai in yanke shi. Kaga shekara shiga ta biyu da kwana guda. Shike. Ana yin wannan. Wani magana ba a yanka mina da wannan al'ada ce ta mu. Kuma shi yasa muke wahala. Ya shi yasa kowa wahalce ke wanda duk bai bi al'ada addini ya kabe. Sakat za ka zama. Sakat, babu nauyin komi tun daga cikin zuciyarka hawa da sakat kake. Ana yin wannan. Magana ya ci nama a kware ce shi bai ci, ya ci kaza kuraje ka nuna na ciwon zahi, kai an baka da lafiya. Ka je asibiti ka bi magani ko na gargajiya. Shi an naman da manzon Allah biso ya fi son naman awaki bisa ga na raguna da shanaye da raguna. Ya fi son naman awakai da bunsurai sama da raguna da tumakai da shanaye da ragunai. Kuma a naman ragun abin nan awakai ma kafa ya fi so, kafa baya, don ta fi saurin narkewa cikin jiki. Shi ko nama gwargwadon da ya narke ga jikinka gwargwadon da yake amfani, gwargwadon da ya daɗe a jikinka gwargwadon da yake cutar da kai. Kuma akuya ta yi dabbobi tana da sayan su ba ɗif take yi take tafiya ba ita. Inda kana ganin ta duke ba komai take ci ba, tana ɗage bakinta ga wasu abubuwa. Ba irin tunkiya ta ba, kaga ko dambalar tunkiya ke akuya ba ta haka ne. Akuya ba ta shiga ɗaki ta sha dussa ta sha kasare ka iske ta kwance. A tunkiya ka wannan. Sannan komai ta samu ci take. Akuya tana da sensu, awaki suna da sensu. Don haka ko ɗaure suke da sun ga hadari ya haɗu zaka ji suna yamma. Eh, kamar ya zo wani abu na tafi. Balle an fara ruwa nan. Haka zaka gan su kawai. To tunkiya sai da ganta su lulululu kawai tana da yadda za ta shiga ruwa su. A hadari ya haɗu iska ta zo ta ga nan da ke. Dan shiga kan ma da wasan ta ce kai wani. Tunkiya da uwar tambaye. Ko tambaye da tumaki ke awaki ba su wani. Da ka hargage a kwan zaka ji pat ta zama. Yanzu ta tuma me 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 sun gida. Da mu sai mun ka dawo na kaza kai naman da annabi ke ci ka ce yana sa ciwon zafi, kai an baka da lafiya da in ya ci nama akuya kuraje mina kai tuma bai da lafiya. Ya je asibiti a diba shi a bashi magani. Ko an diba an ce ga ciwo ne to ya bi na gargajiya wanda zai tafi da shi abin da annabi ya fi so don shi aka sa mai guba ga wannan nama akuya kuma kafa baya aka hada da wata bai aka kawo mishi don ya ci ya mutu su huta in ba annabi gaskiya ba. Kuma duk ƙarya ne sun san annabi gaskiya ne. Ya mishi kawai sai ana yi ba na abu bane. Shi a halin ka za ka yanka ta ce ita ba ta son akuya ko gaddama ka ko gaddama ka ce to alhamdulillah aikin mu ta samu ba yanka akuya gaskiya ne. To wa aka yi homa da nuna to ni kika da maka sai daman ke zai makara ni in ba danki ba wala abinci zan sayo ba. Ke ta kakke min zubun hasati da rasa gane kanki ko ki rasa gane kanki ni ba abin da sha miki. Ake kin mutum da kuɗi na ne zan sa ni. Yau kika jiran kaza ka a ba da suna, yau kika jiran kaza ina jin da zaki cikin gwana da suna wani wani ya an ka ce ai ba ya haɗi masallaci ya ce suna ne kaza kaga ta daga inna lillahi wato ba a yanka. An ce miki a yanka bakin ce ke wa billahi allazi kiyama za ta ta tashi. Eh, zaman ki kan kiyama ta tashi. Na'am, ga wanda ke ban kariya ga.
Malam, na ji kai magana dangane da suna Abu Abdulra'if.
Eh, Abdurra'is, eh.
Ta samu mutum laƙabi Ra'if.
Eh, ana sa. Ai ra'is ana nufin shugaba. Shi ake nufi da ra'is, ko shugaba ko jagora.
Amma a ce mutum Abdurra'is, a ce mutum bawan shugaba. Sai da ce Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulkaza, amma dai ba a sawa Abdurra'is, bawan shugaba, bawan jagora. Kan ne? Awa, shi ne abin. Na'am. Alaikum salam.
Ko yana halitta a kama kiran mutum da sunan kanin mahaifi ne haka da makaranta ko saura, kasancewa shi ya saka makaranta haka? Makaranta suna ne.
A baya halatta. Mai tambaya ce ya halatta a kira mutum da sunan kanin baba ne ko wan baba ne ko kaka ne mu kara ba a yi haka. Ko da uban bai nan dare ya rasu tun yana jariri an san sunan baba. Ko tun yana cikin ciki an san sunan baba. Shi ake haka Allah ce Qur'ani. Ud'uhum li abai. Ku kira su da sunayen ubanninsu. Haka ake kowa da shi da sunan baban shi. Haka ake kuskure ne abubuwan da mutane musu yi. An hana. Manzo Allah ya faɗa ma duk wanda gashi yana ganin ga mahaifi ne ga kaza ya kira kai ne da sunan wani ya ce shine baba ne, to wannan ranar tashin kiyama matsala ta sa babu shi babu rahama. Saboda yana jin baba ne talaka ne, wanga shakarin baba ne shaɗin, wanga kaka ne na shaɗin kuɗi, ba ka bai, ko baba ne na can ƙauye noma ya kai, don haka shi ina abin kunya ne a kira shi Usman Jibo bai yi. Ka gani? Illa haramun ne ba a yi haka. Mu kula da wannan. Ko mata da ake kiran mace da sunan mijinta, musulunci haramun. Sunan babanta ne. Inda ake neman sunan miji sai a sa. Sunan mahaifinki, tunda muka je wance ki ce wance wani. Ko mata ba a kiran mace da sunan mijinta ba a yi, duk kuskure ne, duk ɗabi'a ce ta Yahudu da Nasara muka ɗauko. ‘Yan boko babu addini sun ka ɗauko boko aƙida har saura suka faɗa ba a yi. Ko wace mace da sunan babanta, yadda aka ce sunan miji sai ta sa. Ga sunana ga na babana, wanga sunan mai gida, inda ba a buƙatar sunan mai gida, sunanki sai in ce wance wani, sunan babana zan ba. Ce mai gidanki ba, sai shi ko a jina wani suna ne. Shi ke. Ba a yi ba. Ya kuskure. Ko da ko mutum wajen wan baba ne ya tashi, tun da an ka yaye shi yana can shi ya sa shi makaranta, kana kai ɗan ɗan ƙaninka ko ɗan wanka makaranta, ka ba da suna ne da sunan ƙaninka ne da abuwa ne ko sunan wanka da ababan shi, shi ke nan an kare. Haka ake ko bai rayu. Ko canza ya ta salo ya sa sunanka, ka ce ya ne ana kiranka da suna ce kar ka sake, haramun ne musulunci ba. In ka je makaranta ka tambayi malamin ka je. Sai yaro ya gano ba wai kai ka ƙi ne ba, ba ka son ya haɗa da suna ne da naka, da sunan shi da naka, sai ya gano abin addini a kai tsara. Allah ya ce a kira kowa da sunan baban shi. Allah ya tsare. Wa alaikum salam.
Akwai wani da an ka haife shi. Baban shi bai nan.
Na'am.
A lokacin babu waya.
To.
Sai ɗayan wa ne shi dattijo.
Na'am.
Sai ɗan dattijo na shi ma lokacin. Sai sun ka sa mai Musa.
To.
Bayan lokaci haka, sai ya dawo.
Na'am.
Sai ya tarar da matar ta ce ta haihu. Kusan in ban manta ba kamar wata 5 haka.
Na'am.
Kuma an sa ma yaro suna Musa. Sai ya ce a shi bai son Musa.
Na'am.
Shi Ubayyu ya so.
Na'am.
Su wayan ga ɗiyan nashi sun kai ta ya za su yi su fahimtar da shi tun da an riga Yanka an yi menene duk da sunan da aka ba yaro.
an sa.
Ya ce a na mai irin dattijan da na
wasu,
So suka ce shi wallahi bai yi su.
Na'am.
Babu ya kira wai an yi Musa.
Na'am.
To har yanzu da yake maka magana. Dattijan da shi ya rasu.
Ta.
Amma yaro shi na sunan nan biyu.
Ta.
Wasu suna kira ne
Musa, wasu na kira ne wani.
Tambayar wanda yanzu ta tana da shi to shi ya shi ne.
Allah ya sa ka ji irin da ku. An yi wani wai baya nan kuma babu waya sannan ya yi tafiya a kayo sai yan wani sun ka samu yaro suna Musa. Bayan wata 5 sai ya dawo. Ya ce suna yaro ya ce shi bai son Musa, Ubayyu ya kaso. An kai ce ina. Kuma sai ya rasu yanzu haka suna ya rabu biyu. To sunan da sun kasa sunan Musa hina Ubayyu. Don kaga Musa suna ne daga cikin sunaye na manzanni, ma'ana manzo ne daga cikin manzannin Allah. Yana cikin abin da za mu ji wani sati. Yawwa, sunan Musa kaga abu ne mai kyau. Ya fi Ubayyu. Shi Ubayyu suna ne daga cikin sunayen mutanen jahiliya. Larabawan jahiliya, tunda muna da ɗan Ubayyu. Yawwa, kamar kuma suna ko da ana sa shi a jahiliya, in an sa shi ko da a jahiliya, in bai da matsala na bai canza ba, ba komai. Don kaga akwai sahabbai da dama su sunayen nan da aka gare su tun a jahiliya. Su ne sunayen nan bai canza ba, sai ɗaiɗaiku wanda ba su dace ba sai ya ce a'a, sunan ka kaza. Haka ɗin ne, Inda yana nan abin nan cewa da ya ubai ya rasu ba matsala. Kamata ya da yadda ya ce ubai ya rasu shi ke sai a koma. Illa na Musa ya tunda bai da matsala kaga ba wani. Da cewa ya Abu Jahal ya kasu sai a ce ba a sa. Kaga bai. Ba komai cikin wannan. Kaga su kamata yanzu su bashi da sunan da shi uban ya ce yana so. Dan da yanzu na da ake da waya an kire ce ga wanda ya kaso, kaga sun sa sai ce sun yi ganganci. To ba waya an wakilce shi, ba a bari yaro a wata biyar baka nan. Ya zo ce a kaza ya kaso bai so Musa, sai a ƙyale. Ai wasu sunan annabawa ba cewa aka yi dole a sa sunan annabawa. An dai faɗa cewa su ne mafi kyawun suna ne kamata a zaɓa. Abdulwani, Abdullahi, Abdulkaza da kuma sunan annabawa, sahabbai da sauran mutane na gari. Wannan shi ya kamata. Allah ya sauka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.